Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, muna muku barka da wannan lokaci. Kamar da kuka sani, tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labaran da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. To yau za mu kalli batun wasanni, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. Kuma a tare da ni akwai ƙwararren mai gabatar da shirin wasanni wanda kuma gogagge ne kuma mai sharhi akan al'amuran da suka shafi wasanni.
To barka da wannan lokaci.
A wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars matsaloli sun dabaibaye ta, wanda ake ganin akwai dalilan da suka sa waɗannan matsaloli suka dabaibaye ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Amma tun da gaka ba mu san wani irin matsaloli kake hange a matsayin waɗanda suka sa Kano Pillars take cikin wani yanayi na buƙatar ɗauki ba.
To da fari gaskiya za ka iya cewa matsalolin da suka dabaibaye Kano Pillars a yanzu suna da yawa ƙwarai da gaske. Amma jigajigai daga cikinsu akwai matsalar kuɗi. Ita kuma matsala ta kuɗi, idan aka ce akwai matsala ta kuɗi a wuri, dole matsala ta kuɗi za ta addabi komai kuma za ta gagari yin komai. Domin kuwa kuɗaɗen nan da su ake gudanar da komai, kama daga biyan albashi na 'yan wasa, kuɗaɗen su na allowance da kuma kuɗaɗen gudanarwa, har ma da kuɗaɗen tafiye-tafiye da sauran al'amura da suka shafi kuɗi kai tsaye da ake samarwa. To Kano Pillars dai a yanzu zaka iya cewa tun bayan da ta faɗa aji na biyu a gasar Premier ta Najeriya ta kakar wasannin da ta gabata, a yanzu ƙungiyar ta dawo ta ci gaba da kasancewa a gasar Premier a mataki na farko. To sai dai fa gaskiya dawowar tata da alamu ƙungiyar za ta iya komawa idan har mahukunta ba su abin da ya kamata ba. Abin da yasa na faɗa ka shine Kano Pillars a yanzu matsaloli a zahiri sun bayyana a gare ta na rashin kuɗi, sakamakon yadda an rasa gane a ina matsalar take. Daga gwamnatin jihar Kano ciwon da Kano Pillars ɗin take a ƙarƙashinta, hukumar gudanarwar ƙungiyar ta Kano Pillars ce, ko kuma a'a kuɗaɗen ma suna zuwa ga inda ya dace amma ba a yin abin da ya dace. Waɗannan su ne zarge-zarge da har kawo yanzu wasu suke neman amsa dangane da waɗannan abubuwa da ya kamata a ce kawo yanzu an bayyana da me ke faruwa. Domin ko wannan matsala ta rashin kuɗi ta sanya Kano Pillars a makon da ya gabata ya kamata a ce ta tafi Aba a jihar Abia, amma matsala ta kuɗi ya sanya 'yan wasan Kano Pillars ɗin ba su iya tafiya a ranar Litinin ɗin da ya kamata ba. Sai washe gari 'yan wasan ƙungiyar ta Kano Pillars suka iya tafiya. Hakan ma sai da wasu daga cikin kafafen yada labarai a nan jihar Kano suka yi ta yada labarai na irin halin da Kano Pillars ɗin take ciki, sannan ma gwamnatin jihar Kano hankalinta ya kai kai har ma ta iya sanin matsalar da ƙungiyar take ciki, wanda ya sanya daga ƙarshe dai aka yi abin da aka yi har Kano Pillars ɗin ta iya samu ta tashi daga nan jihar Kano a jirgi ta isa birnin tarayya Abuja, daga nan ta ƙarasa Fatakwal, daga Fatakwal ta ƙarasa Abia ɗin a mota. Wanda a ƙarshe dai Kano Pillars ɗin ta yi wasa da Enyimba, amma sakamako ya zo ba a daidai ba. Kuma rahotannin da muka samu ta ƙarƙashin ƙasa ma fa sun bayyana 'yan wasan da suka tashi dawowa jihar Kano, Allah ne ya kiyaye wasu daga cikin 'yan wasan Kano Pillars ɗin, da tuni ba wannan labarin ake ba.
To wasu suna ganin kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ba ta zama irin lelan gwamnatin Kano ba. Ya kake kallon maganganun da wasu suke yi akan alaƙar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da kuma gwamnatin Kano?
Gaskiya a zahiri zaka iya cewa abin da yake faruwa a yanzu wannan magana haka take. Saɓanin gwamnatoci biyu baya da suka gabata, gwamnatin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, Kano Pillars ta samu kulawa yadda ya kamata. Hakan ne ma ya sanya ƙungiyar ta iya lashe gasar Premier a karo na farko a shekarar 2008. Daga nan gwamnatin tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, Kano Pillars ɗin sai da ta jera shekara 3 tana lashe gasar Premier sakamakon kulawa da ƙungiyar ta samu a wannan lokaci. Bayan wannan gwamnati ta gabata, gwamnatin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, Kano Pillars ta gaza lashe gasar Premier ta Najeriya, amma ta iya lashe gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasa a lokacin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. To amma gashi yanzu tun kafin a ci Talata zuwa Laraba, Kano Pillars ɗin tana cikin wani hali da idan fa gwamnati a jihar Kano a yanzu ba ta yi abin da ya dace ba, tabbas Kano Pillars ɗin fa za ta iya samun koma baya, wanda wasu zarge-zargen da suke cewa gwamnatin ta yi wa sarari da harkokin wasanni da harkokin ƙungiyar ta Kano Pillars, a zahiri fa wannan abu haka yake. Domin kuwa gashi duka ma'aikatan da ake ganin suna da muhimmanci an ba su kwamishina, amma ita harkar matasa da wasanni a Kano ba fa a bata kwamishina mai cin gashin kansa ba, mai riƙon kwamishinan matasa da wasanni aka ba Aka bayar a nan jihar Kano, wanda kuma Kano Pillars ɗin tana ƙarƙashin wannan ma'aikata. Kaga kenan wannan ya nuna cewa gwamnatin ta yi wa sarere da harkokin wasanni da matasa, har ma da ita Kano Pillars ɗin, wanda a yanzu rahotannin da muke samu fa ƙungiyar ta Kano Pillars ɗin za ta iya yin adabo daga Premier ta Najeriya idan har aka ci gaba da tafiya a haka.
To amma ba za a ce ya yi wuri a yankewa gwamnatin Kano hukunci ba, kila za a iya cewa yanzu ta fara, kuma akwai abubuwan da take son ta cimma kafin ta daidaita al'amura tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ɗin.
Magana ta gaskiya, ba za a ci yayi wuri a yanki wa gwamnati tsammani ba. Duk sanda aka ambato matsala, idan har da gaske ake, kirawo wannan matsalar ake a zo a tattauna a magance ta. Amma tun daga lokacin da Kano Pillars ta shiga hali na matsin kuɗi, a zahiri baka ji an ci an zauna da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ko da mai horarwa ko da 'yan wasa a ji me yake faruwa. A'a, ana bayar da kuɗaɗen ne ba sa isa ga hukumar gudanarwar ko kuma ba sa isa ga 'yan wasan. Har yanzu ba mu ji an yi wannan ba. To kaga wannan ya nuna ma cewa gwamnatin kamar ba da gaske take ba. Idan kuma har ba ta yi da gasken ba, za fa a zo ana Allah wadai da gwamnatin kamar yadda aka yi a baya, sakamakon yadda abubuwa marasa daɗi suka faru a gwamnatin da ta gabata.
To muna godiya ƙwarai da gaske mai sharhi kuma ƙwararre akan harkar wasanni da muka tattauna wannan batu na halin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya ke ciki na buƙatar ɗauki daga mahukunta. Idan an ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis, za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai daga sassa daban-daban na duniya. Kada a manta dai a yi mana subscribe da kuma share na irin abubuwan da muke wallafa domin samun su da zarar mun wallafa su.